Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu kawo muku wani rahoto ne dangane da wani taro da ainihin wata ƙungiya ce mai suna Child, wato ƙungiya ce wadda take kare ainihin yara da kuma nuna musu so da kuma ainihin kare su daga ainihin cututtuka da ake musu, ma'ana azabtar da su da kuma wulaƙanta su da ainihin makamantansu, wanda ke Hajiya Amina da take zama a UK, ta shigo Najeriya. Asalin ta 'yan Najeriya ce amma tana zama a UK ne, suka kaddamar a Najeriya kuma a jihar Kaduna. Ina ɗaya daga cikin wanda suka samu halartar wannan taro inda aka tattauna batutuka musamman ma yadda za a ɗauki yara daga ainihin barace-barace da suke a titina. Maimakon a ce yaro yana makaranta ko yana wajen koyon sana'a, to kuma sai ka ga yana ainihin roundabout ko kuma gurin cin abinci da dai makamantansu ko kasuwanni ko garejin motoci suna ainihin bara, wanda yake wannan ba zai haifar mana da 'ya'ya masu ido ba nan da shekaru masu zuwa. Ganin haka ne aka gayyato al'umma da dama masu ainihin ruwa da tsaki a cikin al'amuran yara, musamman wato iyaye kenan, inda aka gayyato mata da maza domin kowanne ya ba da nashi shawara dangane da yadda za a yi ainihin a ɗauke wa'annan yara daga ainihin titina a maida su makaranta kuma a riƙa kula da su da makamantansu. A cikin taron an yi taron ne da harshen Turanci, ko da yake akwai bayanai da aka yi a cikin harshen Hausa. So na tabbata masu kallon mu ko kuma za su kalli wannan za su fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wa'insu bayanai da aka yi a cikin Turanci da kuma Hausa, domin taron nan ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske, domin ya ta'allaka ne akan jihar Kaduna wanda yake shine cibiyar arewacin Najeriya, inda ake ƙoƙari a ɗauki yaran nan gaba ɗaya daga ainihin titina, a killace su, a ba su ilimi, ingantaccen ilimi, kuma a koya musu sana'a. Saboda haka kada in cika mu da surutu, bari mu tafi ɗakin taron ku ga yadda ainihin wannan taro ya kasance.
Salinga, I will never forget you. I know there's a lot of things you've done for us, which I cannot say thank you here alone, but you know what is between us. So let me start. Child, as we just short form, it is CHILD. That is Children Harbored in Love and Development Initiative. It is a charity organization based in Kaduna and is duly registered with CAC. Our mandate is to assist all human beings, especially women and children, on education, health, and many more.
Almajiri issue. What is Almajiri? I've had occasions to argue with friends. I don't like Almajiri, not because I hate them. Some other people are saying, "Ai ba kai ka mai su Almajiri ba." Let's have a common term. I mean, common understanding on these two issues. First, the child abuse, as we're talking about, then the Almajiri. The flashpoint is something that can come out of this. So let us discuss here now. Let us come with a common ground. We are going out. I'm going to LEA. Fortunately, I attended LEA primary school. So I'm going to LEA. But because you move 10 kilometers, you see a tribe. 5 kilometers, you see a tribe. You call them minorities. And believe me, believe me, my own tribe, Hausa, we are at fault. Because we sometimes look down upon the minorities. And that what cause problem between us and the minorities. Look, Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. The major thing you should do as an individual is understand that you have a problem. If you refuse to believe you have a problem, you will still be in that problem. Sure. This child abuse, let's understand it. And I will begin. Honestly speaking, child abuse begins with us parents. Let us be very, very sincere. Child abuse begins with parents. Beating your child is not only child abuse. Denying your child basic education is child abuse.
Correct.
Denying your child health care is child abuse. You are a worker. You earn 20,000 naira a month. Suddenly you have an increase, a promotion of 5,000. Instead of you to now invest that 5,000 and you go and marry another wife. You already have 10. She gives you another three, you have 13. You can't feed them. Say, go ku je ku nemi naku.